Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ta ba a barta a yanda take haka, ya kamata maza maza a yi a da sata.
Shugaban gundumar Tasawa ya yi kammala ziyarar aikin da ya yi na ziyarce-ziyarcen da ya yi a cikin irori ƙananan. Ga yadda ya yi raskwanar irin ayyukan da ya yi a yayin wannan ziyara. Malam Sanusi Garba Muhammad ya aiko mana da rahoto.
A cikin rangadin da ya kai tare da ziyartar ma'aikatar, shugaban gundumar Tasawa Malam Mumini Salifu ya kai ziyarar a da'irar Tasawa, inda ya jagoranci zaman taron fasalin kuɗi na shekarar 2024. Magajin garin Tasawa Malam Lawal Inusa, inda ya gabatar da adadin kwansilolin da kominkin Tasawa ta kunsa tare da nauyin da ya rataya a kansu.
Za mu aiki yanda talakawa za su cin daɗin collectivité, ko in ce wakilan jiha. Wannan zaman taro, kowa sani da cewa zaman taro na abin da ya shayi fasalin kuɗi. Kun san yadda tsarin kundin collectivité ya ce ta kamata wannan watan 31 ga wannan watan kowace jiha, kowace collectivité ta kamata ya zama tana da bijekinta, a ji a kai shi yadda da shekara ta zo a fara aiki. To dangance da shi ne muka kira wannan zaman taro wanda muke nan muna yi, kuma insha Allah mun ida shi cikin kwanciyar hankali da lumana.
Su ma wasu daga cikin kwansilolin sun faɗi albarkacin bakinsu kamar haka.
Gaskiya ana tahiya bisa tsari, don haka nan wannan tahiya da ta zo a haka, Ubangiji Allah sa ya zama alheri ga ƙasarmu, kuma ya ba mu zaman lahiya da abin da lahiya za ta ci.
Da sunan kwansayoyi, roƙon da ke gare mu da ku, a ba mu horo, mu san duk aikin da za mu yi, mu san muna da horo bisa shi. Kuma muna muku fatan alheri, kuma muna ma ƙasanmu fatan a yi zaman lahiya.
Shugaban gundumar Tasawa Malam Mumuni Salifu ya yi mana bitar ziyarar da ya yi cikin da'irori daban-daban da kuma ma'aikatun gwamnati domin shaida musu saƙon da yake tahe da shi daga shugaban kwamitin cutan kasa CNSP, cewa da General Abdurrahman Tchiani.
Na ta yi commune commune, na gamu da mutane, na gamu da ma'aikata, na gamu da mayor da konsiyoyi da shugabannin gari da imamai. Mun tattauna ko ina da mun huce, mun yi magana da su a bisa aikin da suke yi da abun da ake jira da su, domin ma'aikata mu da su duk akwai abun da ya kawo mu nan mu yi ma al'umma aiki. Kenan na yi ta ja musu hankali su saya. Akwai matsaloli tare da wannan aiki da suke yi da karamcin kayan aiki. Mai muna duk iyakacin ƙoƙari tare da shugabanninmu a magance wannan matsaloli. Wannan bai hana su sa niyya su yi aiki don amfanin al'umma. Merin ma haka nan ne, mun haɗa musu, mun ce musu su al'umma sun ka zaɓe su, gwamnati ya ce bai rushe meri ba, su zamna su yi aiki ma al'umma. Masu garuruwa da imamai mun yi magana tsaro tare da su. Maganar tsaro shine su ba da haɗin kai da jami'ai, paske yau tsaron kasa akwai abun da ya kamata a ce labari yana zo ma ma'aikanta don su samu su ɗauki mataki a wuri. Kenan in abubuwa suna faru ba a hada ma ma'aikanta, ba a iya magance su yadda kamata. Balle wani lokaci da muke ciki da kun san macaya da manoma, wannan karin aikin gona ana samu dan matsaloli. Mun ka ci musu mu ba mu so mu ji a ce waɗansu sun shiga juna don harkan amfanin gona da dabbobi. Duk wani abu da zai faru a zo a gaya ma'aikanta, suna samu su samu su ɗauki mataki a wuri
A ƙarshe, shugaban gundumar Tasawa Malam Mumuni Salifu tare da rakiyar mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo suka ziyarci ƙananan makarantun boko domin gani da ido matsalolin da suke fuskanta domin a nema musu magani.
A ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan sanda na bariyar kin Balle Yara suka cafke waɗansu mutane da suka yi sarandan esansi. Alhaji Bisa Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Haka ne, a ranar Juma'ar da ta gabata 28 ga wannan wata na Oktoba ne da yamma a wajejen ƙarfe 2 da minti 55. Jami'an tsaro na hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS da ke Balle Yara suka cafke waɗannan ɓata gari guda biyu waɗanda suka shaƙo wata mota da mai isansi bido na bin bido har bido 78 masu lita 25 biyar waɗanda suka ɓoye a cikin waɗansu buhuhuwa na hatsi. Motar sarandin ta fita ne daga nan babban birnin Yamai, kafin shigar ta Balle Yara aka cafke ta. A yayin da suka fahimci cewa sun shiga uku idan aka kama su, to a lokacin nan ne kwambayar ɗin motar ya ramta cikin nakare, amma duk da haka bai tsira ba saboda jami'an tsaron sun bi shi da gudu har suka kama shi. Hassan Abdu Saleh, shugaban waɗannan jami'an tsaro na OCRTIS Balle Yara, ya shaida mana cewa sun tsatsare waɗannan 'yan sarandin inda suka tambaye su har suka samu cikakken bayani inda za su je da waɗannan kayayyakin. Suka ce za su kansu ne a garin Gosu da ke cikin gundumar Walam. Sannan kuma bayan wani bincike na daban an gano waɗansu kuɗaɗe kimanin jaka 261 da dala 100 a cikin waɗannan ɓata garin. A yanzu haka dai da su da waɗannan kayayyakin da kuma motar suna nan a hannun hukuma, kuma doka za ta yi aikinta.
A ci gaba da bikin maulidi da ake yi har yanzu, malamai magada annabawa suna ci gaba da yin shagulgulan sallar maulidi kamar yadda za ku ga, wato a can garin Luluge da ke cikin jihar Dosso an yi bikin na maulidi inda Alhaji Biza Abubakar.
Wannan taro shine karo na uku da ake yi na gudanar da maulidin zagayewar ranar haihuwar manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Luluje, inda musulmi maza da mata, yare da manya suka fito daga garin Yamai da kuma garuruwa waɗanda suke gewayen garin na Luluje. Waɗansu manya-manyan baƙi su ma daga ƙasar tarayyar Najeriya da ƙasar Cote d'Ivoire da sauransu sun samu halara a wannan ƙaramar hukuma ta Luluje da ke cikin gundumar birnin Gaure. An gudanar da taron ne tare da halartar magabata na bariki da kuma na gargajiya, a sahun gaba mai gari Jarmakwai Manu Sani Hima da kuma Shak Lawali Luluje da Shak Siraji Kyauta, dukkaninsu waɗanda suka karrama wannan dare da aka gudanar da waɗannan alƙaryu na addu'o'i, salloli, karance-karance na Alkur'ani da sira da dai sauransu. An yi wa'azoji masu yawa domin jan hankalin mutane wajen ƙara danƙon zumunci da kuma ƙoƙarin wayar da kan al'umma dangance da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kishin ƙasa da dai sauransu. Haka dai aka yi ta yi har zuwa lokacin sallar asuba, inda musulmi suka tashi suka sauke wannan farali na wannan sallah tare da yin addu'o'i masu yawa domin Allah maɗaukakin sarki ya har haɗa kan 'yan Nijar, ya kuma tabbatar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan ya magance mana duk lahirin makiya waɗanda ba su son ganin Nijar ta ci gaba. Bayan haka ne Shakka Lawali Luluje da Shakka Siraji na Kyota ɗaya bayan ɗaya suka yi jawabi zuwa ga ɗimbin jama'ar da suka halarci wannan taro na Luluje, inda suka yi amfani da wannan dama domin aika sako na sahihiyar gaisuwa zuwa ga kwamitin da ya tsara wannan babban taro na maulidi bisa ga nasarorin da aka samu. Sannan kuma suka yi kira ga al'ummomi da su sa ido sosai akan abin da zai je ya zo domin taimaka ma magabatan ƙasa a cikin ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Bugu da ƙari suka ce ya kamata 'yan Nijar su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su goya ma majalisar ceton ƙasa baya saboda ta samu cimma burin da aka sa gaba na ƙoƙarin kare martabar Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci bi iznillahi.
Me yasa a garin Damana ma, inda can ma malamai magada annabawan suka ci gaba da bikin shagulgulan maulidin kamar haka, yadda za ku ji a cikin rahoton Usaini Aralla ya halarci gurin kuma ya haɗa mana rahoto.
Dubun dubatar al'umma musulmi ne mabiya ɗarikar Tijjaniya da suka fito daga sassa daban na ƙasar Nijar domin kasancewa a barikin ƙaramar hukuma ta Damana domin raya babban dare na tuni da fiyayyen halitta Annabi Rahma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An kaddamar da wannan maulidi ne da sabkar Alkur'ani mai girma. Bayan karatun Alkur'ani mai girma, an isar da addu'o'i ga wannan ƙasa ta Nijar da kuma magabata na wannan ƙasar. Shehanni sun roki Allah maɗaukin sarki ya ba ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kana malamai suka ci gaba da yin ƙasidodi da kuma wa'azi domin sanar da al'umma girma da ɗaukaka da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jim kaɗan Khalifa tare da tawagarsa suka shigo a hilin da aka keɓe domin ƙaddamar da wannan maulidi. An kuma tarbe su da wannan zikirin. Bayan Khalifa ya zamana, an ci gaba da yin kasidodi da kuma wa'azi. Karfe 5 da minti 45 ne aka tada sallar asuba raka'a biyu. Bayan ƙare ita wannan sallar, an saurari shehanni daban-daban wanda suka yi jan hankali ga al'umma musulmi, musamman akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan haka an kuma yi addu'a ga ƙasar Nijar domin ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mun nemi jin ta bakin shugaban kwamitin da aka damƙa ma yaunin jagorancin wannan maulidin na garin Damana, Dr. Bubakar Saidu Ture, wanda ya yi tsokaci kamar haka.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan lokaci, muna godiya shi kuma da ya ba Karanta wannan matsayi, babban matsayi na. To wannan farin shirya ne mun kai. To alhamdulillah, muga mu mutane sun zo da dama, sun zo da dama, mata, yara, sohi, malamai, shehu sun zo. Wannan babban murna ne. Ba su inda in ba mu gan mutane ba da abin bai. Alhamdulillah, an ka ce fari yadda hilin ya cika, to sai mu je mu da ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Maulidin da ya samu halarcin manyan-manyan shehanni, magabata na karamar hukumar Damana, sarakan gargajiya ga baki ɗayansu sun kasance a garin na Damana. Daga ƙarshe mu sanar da ku cewa an kawo ƙarshen wannan maulidi na garin Damana da aka yi a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Jibril Ismail Karanta a cikin farin ciki da annashuwa.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da waɗanda suka taya muka gabatar da shi da Alhaji Biza Abubakar da ya shirya mini, ni da na gabatar ke muku.